Shin kuna da labarin ɗalibar da cewa lecturer university ɗin su duka saboda kawai ya ce ta matsa tana yin TikTok a cikin department? Wannan shi labarin da ke tunan a duk Najeriya a faɗin yanzu, har ta kai ta kawo basir ta ji wannan lecturer rauni, kamar gani ana masa allurori. Wannan shine asalin bidiyon da ya kawo tashin hankali. Sai taɓa ta ce mata "Excuse me", sai take hararar shi kamar yadda kuke gani, kun gani. Kafin ka ce me fa, sai gashi ta ciko shi fa, ana ta faman kai kawo a cikin department, ɗalibai suna rabiya. A'a, Allah mai iko. A farko dai, kamar ku sani shine fa wannan abin ya faru a Nnamdi Azikiwe University. And shi lecturer sunan shi Dr. Chukwudi Okoye, yana koyarwa a Department of Theatre Art and Film. Kuma kai da idanuwan kuma fa wannan university ne suka saki letter suna faɗa abin da ya faru. Well, labarin da ya kasu kashi biyu. Kashi na farko, bari fara ta ɓangaren shi. Ya ce ya zo wucewa ne daga ta toshe hanya tana TikTok a cikin department, sai ce mata "Excuse me", ta matsa. Da matsa sai take harashi, take faman sosai, sai dawo sai ga ta yi video take, sai ce ta goge bidiyon. Sai ta gaddama da ce ba ta goge video ba, sai ya ɗauke waya ya riƙe. Ita kuma yarinya yar zamani ce fa, shi ce ba ta yadda ba. Ita kuma ta ɓangaren ta fa ta ce na farko ya taɓa mata wancan abin kirjinta. Wani kuma ce ita bar san ma lecturer bane ba, kuma bai kamata ya taba ta ba. Ƙara cewa tana cikin bidiyon ta ji an bangaje ta, kuma ita bar san ma lecturer bane ba, kuma ta juya tana ɗan kaya wa ƙawar ta fa, kawai sai ta ji an zo an fusge wayar ta a hannunta. Kafin ka ce mai screen ɗin wayar ta ya fashe, ita kuma ta ki bayarwa. Ba inda ran ta ya ɓaci fa, inda lecturer ya taɓa mata wancan wajen. To shine ta hauka ce fa ta fara bashi back to back. Inda suna cikin hayaniya ne fa ɗalibai suka kawo mata ɗauki. Na shi iyaka da aka jiwa lecturer, kamar ku gani ana masa allurori ma yana karɓar treatment. Har yanzu dai wasu na cewa fa lecturer shine mai laifi, me yasa ya taɓa ta, me yasa ya ɗaukan mata wayar ta? Da magana suna ganin cewa fa ita ce mai laifi, ta yi masa rashin kunya. Shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section, Allah samu dace. To ba dai ga complete video faɗan tun daga farko har ƙarshe. Kun gan su, kun gani? Ana riƙe ta, tana da ta riƙe masa rigarsa. Ɗalibai sun tattara a wajen. Kun ganta a can ana riƙe ta, tana sai ta yi wajen lecturer. Kun gani abin da ta yi? Kun gani tana towa ana riƙe ta, ana tokare ta. Nan ma still ce, kun gani ana riƙe ta, riƙe masa riga ta ita sake shi. Kun gani tana fusgar shi. Kun gani, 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 kun gani.
For the essence of recording is I was leaving a classroom to my office when I saw the lady along the passage, along the corridor of the Faculty of Arts. So she was making a TikTok video, and I needed to pass because the way the place is and someone was by there. So I just tapped and said, "Excuse me," and walked off. And when she made that insultive comment, I had to come back to first ascertain if she was a student, my student in the department. And then I needed her, because I noticed it was a TikTok video. So I needed her to delete it. I actually asked her to delete right in front of me. When she refused, I stretched my hand to confiscate the phone. And now, because I knew that would make her now say she's from the social department, because I had no knowledge of who she was. And that was when all hell let loose. That's like they say, is history. So that's all I can say for now.